Wallahi da gani sai ɗaura gaba na hito. Zani na ma hadda faɗuwa yi zindir na kuma sai sikari. Na riƙe shi ya zo yana ta kuka.
Ana cewa kai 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 kai, ashe adda ce ya ɗauko an washe ta, wallahi kawai ya saran. Dan mun sara biyu. To yanzu ni dai ina so a taimaka
Tun yaushe sare ka?
Wallahi tun cikin azumi, yanzu wata 8 ina jinya.
Yanzu ya hannunka ya?
Kuɗin magani.
Tun can ranar farko.
Mun ba da 45 na magani sadda an kai aiki na hannu. Sannan mun zo wurin da an kai satalin ɗinmu wurin 'yan sanda, kuma mun ba da 60.
Su kun ka ba 60 ko 'yan sanda kun ka ba 60?
A tare da su inda ga munan ga a waya da wanga zaman da mun kai.
Kun ka ba da 60,000?
Eh.
To 60,000 ɗin na mene ne?
Na an kai ƙarshen magana.
To an kai ƙarshen matsalar 60,000, kana ganin tana kula da irin wannan aika-aika da an kama wannan yaron har yaro ya samu lahiya? Magani ka faɗi cewa ranar farko da an kai aikin kuɗin magani kun ba dubu arba'in.
Mun ba da 40,000.
To yanzu kuma cikin wata 9, cikin wata 9 naira 60,000 suna isa maganin da zai ci gaba da sha? Tunda ka san matsala ce ta rauni, dole kullum sai an sha magani domin raunin ya samu ya warke.
A ba ya sa inda ya ga.
Eh?
Ba zai isa.
To.
Bai taba zuwa gaban 'yan sanda ba, bai taba zuwa gaban wata hukuma ba, amma mahaifansa ne ke ƙoƙarin su kashe wutar don ɗaya kai wahala. Wannan ba adalci ba ne su mahaifa suka yi ma kansu, ba adalci ba ne aka yi ma yaron, don da yaron ya ga barazana da zai ji tsoron aikata makamancin wannan laifi. So
Yakubu Ali.
Shekarunka na?
20.
Ga ka hannunka da bandeji, mine ne?
Wallahi sara na an kai.
Wa ya sare ka?
Wani yaro ya sara wallahi.
Me ya sunan yaron kuma an kai sare ka?
Halli.
Halli a suna ne?
Eh.
Me ya an kai sare ka?
To wallahi daga rigima ci dai akan wani yaro wanda na buga kanin sa dukan man kankana. Nan Sana'a kankana nake.
Kai sana'a kankana haka kenan?
Kwana na 4 da dawowa nan wajen sabuwar kasuwa. Na yan lemu na bugi kani ne, sai shi waɗan ya koma gare. Wannan ne na zo muna dambe da shi, ya ɗauko addanan ya saran tun ba ta da kaihi. Na je nan wajen ƙungiyar 'yan lemu na gayi ta zo an ka jawo shi an ka yi magana, na je gida na gwada ma ina ta ce in hankali. To wannan attanin na zo na kasa kankana sai rigima ta haɗa ni da shi. Yamma ara shi nan ma ara shi mun haɗa dambe da shi, na juya kenan zan wucewa gida. Wallahi kawai ina juya bayana ana cewa kai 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 kai, ashe adda ce ya ɗauko an washe ta, wallahi kawai ya saran. Dan mun sara biyu. To yanzu ni dai ina so a taimaka
Tun yaushe sare ka?
Wallahi tun cikin azumi, yanzu wata 8 ina jinya.
Yanzu ya hannunka yana wurin?
To wallahi ni dai an kai a taimaka ma, a taimaka mana kai ni ɗaya da yan nata wallahi mai zuwa an nemo kuma ya nakasa ni, ban san yadda zan yi ba. Ni dai ran kai da Allah a taimaka ma.
Wani hali hannunka yake cikin?
Wallahi ni ran kai da ni ban jin daɗin komi cikin wagga duniya.
Me kace?
Ban jin daɗin komi, hannuna ban ji ne da kyau, ban jin daɗin hannun wallahi. Ni dai ga dai ni nan kawai ina rayuwa dai a wadda ban rayuwa na kaji wallahi.
A yanzu me a cikin hannun naka?
Ƙarhe a ciki ne.
A tun yaushe har ƙarhe wadda ɗauki nauyin kai ka asibitin?
To su uwayen yaran sun ka ba da kuɗi an ka je an ka sa ƙarhe.
To bayan an sanya ƙarhen, yanzu ya matsa ya ƙafa ya hannun yake gare ka?
To wallahi tun lokacin da an ka sa ƙarhen gaskiya wata 8 ana zuwa wanki kullum, uwata ta sai har firji ɗinta da mashin ina an ka sayar. Wallahi kullum ana zuwa asibiti wajen wanki, har yanzu ƙarhen na ciki ba a ɗebe shi ba.
To yanzu hannunka kana iya?
Wallahi ranka ya daɗe, komi ban iya yi da shi ranka ya daɗe.
Ya magana sana'a ka ta kankana?
Wallahi ranka ya daɗe, ko yan biyar ban da komi.
Ina mahaifinka yake?
Ga yanan ne zaune.
Ina yannanka suke?
Wallahi ni ɗaya ga uwata namiji babba.
Kenan kai da ka taimaka mata ma?
Wallahi.
To yanzu me kaka so ita wannan ƙungiya taimaka?
Ni a taimaka mana kai ya yi ma haƙina da wanda ya sa uwata kuka, ya sa ta baƙin ciki do ta rami. Wallahi uwata ba haka take ba. Sanadiyar wanga abun wallahi ya sha ta haka.
To Allah sa mu dace.
Balkisu Sani.
Shekarun ki nawa?
40.
Ya kuke da wannan yaro?
Ɗan ɗana ne.
Shi an na nawa?
Shi an na fari.
To ya kin ka ji ranar da kin ka ga ya dawo maki gida a nakashe?
Wallahi da gani sai ɗaura gaba na hito. Zani na ma hadda faɗuwa yi zindir na kuma sai sikari. Na riƙe shi ya zo yana ta kuka ce sun kace hannun. Na ce waɗan gare ba su bashi ba, ya ce dama kin ce ga in sai adda. Ni ce ba ka sai mai adda tun da ba ɗan sare-sare suka ke ba. Ba ka saya adda gaban kowa, duk gaban manya-manyan nan ciyamomi an ka sare yaran ga dama ba su sunai kuma Allah na kadibi shi ne kadibi. Duk wa gajen kuɗin da na kasa sun kusa miliyan 1, ko asibiti za a sai an mai da resin ₦1000 tun watan 2 muka cikin wagga jarabawa har yanzu shi bai da lahiya, ni ba da lahiya. Duk abun da na aje mun can yanzu aka bashin da aka biya ta kusa 200,000.
A ina yan uwan waɗan, ina wanda ya aikin?
Yana nan, ɓoye shi sun kai.
To su yan uwa ne wani ƙoƙari suka yi na ganin cewa sun kai shi asibiti an sun ci gaba kula da shi?
Da dai an ka rubuta kuɗin magani, sun si magani kuma sun biya kuɗin da an kamar aiki tun daga watan 2, yanzu ga wata 8, har yanzu ba su ƙara sayan komi ba, ba su ƙara biyo ba sun kama na wata magana. Dan abin da ya sani zuwa nan dan a taimaka min, saboda na ga wurin 'yan sanda suna min longe-longe tun da ni ban da kuɗi, talaka nake. An tare asibiti na ga duk abin da na aje sun ƙare, uban gama haka ga magani ga cire waya. Daga shekaran jiya an ka rubuto ni ta har zuwa can rumin rayan din, to ban san da gaba sai na gaba su min komai. Na taurin 'yan sanda na gaya ma Ami, sai Ami ya ce kes ɗin na ƙare shi. Ni ce ni ba gaba na an kai dan ban yadda. Ko baban shi ya ce ya ƙare da kes, ban yadda. An ka kira baban shi nan, an ka tambaye shi, ya ce shi bai ƙare da kyau batun da sun ce za su kawo yaron nan, kuma wallahi yaron nan yana nan yana yawo, ba su da ya kawo shi.
Da sukin ka zo ne, me kika so su maki?
Son nika su an san ma ɗan ɗana inci ne, a biya shi diyar da an kama shi, saboda ya musaka min da ɗan ɗa.
To Allah sa mu dace. Me ya cikakken sunanka?
A Tahiru Amadu.
A ya kuke da yaron da ya sari wannan yaron?
Ɗan ɗana ne.
Shekaru ne nawa?
Shi ma shekara ta 20.
A bayan sun sare shi, ko in ce bayan a yama wannan yaro aika-aika, ga yan uwa ne sun kawo koke a wurinmu cewa tun da sun ka an haka shi asibiti kun biya kuɗin aiki tabbas, amma kun ƙyale su da lalura da ci gaba da kula da yaron su, kuma ko ba komai shi a babban dan ɗa gare ta, kusan komai nata ta sai saboda lura ta, kuma kun zura masu idanu.
To mun biya kuɗin magani.
Tun can ranar farko?
Mun ba da 45 na magani sadda an kai aiki na hannu. Sannan mun zo wurin da an kai satalin ɗinmu wurin 'yan sanda, kuma mun ba da 60.
Su kun ka ba 60 ko 'yan sanda kun ka ba 60?
A tare da su inda ga munan ga a waya da wanga zaman da mun kai.
Kun ka ba da 60,000?
Eh.
To 60,000 ɗin na mene ne?
Na an kai ƙarshen magana.
To an kai ƙarshen matsalar 60,000, kana ganin tana kula da irin wannan aika-aika da an kama wannan yaron har yaro ya samu lahiya? Magani ka faɗi cewa ranar farko da an kai aikin kuɗin magani kun ba dubu To yanzu kuma cikin wata 9 ₦60,000 suna isa maganin da zai ci gaba da sha, tunda ka san matsala ce ta rauni, dole kullum sai an sha magani domin raunin ya samu ya warke.
Mun ba da 40,000. A ba ya sa inda ya ga.
Eh.
Ba zai isa.
To wani mataki kun ka ɗauka ganin cewa ga sun zo da kansu kuma suna shaida muku, ba su taɓa shaida muku cewa suna buƙatar na bane gare ku?
A daga radda mun ka gudu wurin 'yan sanda, to ni wata magana ba ta sake iske ni ta gasu a ƙara taimaka musu ba.
Kun taɓa zuwa wurin su ku je ku ga yaron halin da yake ciki?
A ga wannan lokaci sai dai shi har garinmu yana zuwa. Mun ga hannun shi da sauƙi.
A'a, bayan abin ya faru Kun taɓa tasowa kun ka ce bari ku zo ku ga halin da yake ciki?
Ku a madadin uwayen yaro?
A'a.
Me yasa?
Lalle ba mu zo wurin su ba.
To yanzu misali in ɗan ɗanka ne, kila kai kila ce ɗan ɗanka ne an kama haka, to za ka ji daɗi a ce wanda ya mai aika aikar da iyali ne sun zura mai ido ba tare da sun isko shi ko da sun mai jiki ba?
Ba jin daɗi.
To baya ga haka nan ne kasuwanci yake yi, kuma kasuwancin ya riga ya tsaya. Kasuwancin ya riga ya tsaya, abincin da yake ci duk ya riga ya tsaya, tunda shi ke zuwa sai ya ja noma ya taimaki hukunci, sai ya yi kasuwanci ya taimaki mahaifiya ta yi. To akwai wani yunkuri da kun na kuda ku kawo mai abincin da zai rinka ci, ko da ba ku kawo ma mahaifiya ta yi ba da ada yake taimaka ma? To yanzu kai ya kaji, kana jin cewa ka adalci, ka kyautata, kuma kun yi abin da ya cancanta?
To ranka ya daɗe, wannan kaga ya abu ne lokacin da an kai abun nan dai an ka taho, mun kai ta tahiya, mun kai ta tahiya, sai da mun ka ga hannun nan ya samu dama.
Eh, kamar yadda ka ce cewa tun da an kai aiki an ka wurin 'yan sanda ka ba da 60,000, ba ku ƙara koma ka ga halin da yake ciki ba?
A inda haka ban je gidansu gaskiya wurin ganin shi ba.
Kuma baka sa ɗan ɗanka je gan shi ba?
Bai nan wallahi, bai nan.
To kenan ka tura shi ya tsere ya bar gari ko?
Wallahi shi ya faɗa ma aikin su tare suke yi.
Aikin
Ni ba dole sai na yi. Yana nan, kai ka ga inda yake. Bai nan.
Ok, to tun da
yanzu yadda da bai nan. Ni ban fata in ɓoye shi wallahi.
Yanzu idan ɗan ɗanka ne an kama haka, wani mataki za ka ɗauka?
To ni dai in ɗan ɗana ne an kawo haka, wallahi Allah an wallahi wallahi in sun ka taimaka min irin yadda nin masu, wallahi zan watsar da abun in ɗauki abun nan ga Allah.
To Kenan yanzu kenan kai yanzu har yanzu kana ɗaukar cewa kai ka taimaka masu?
A'a, shi wanda an kawo cewa bai ganin haka na bai yiwa.
Amma kai ka taimaka masu, kun nakasa masu yaro, kun ɗauki duka daga kuɗin aiki har kuɗin da kun ka ba ₦100,000 cikin wata mai suna wata, yau wata 9, amma kuma kai kana ganin ma ka masu adalci.
Ni ko ban cewa na masa adalci.
To aka ce in kai ne an kama haka,
a ni zan yi hankuri ni ce.
Ok, kenan yanzu su ba su da hankuri, shi yasa su aka kawo ƙarar?
Ba na ce ba su da hankuri ba, su dai haƙƙin su ne sun ka bi.
To yanzu kenan dai a shirye kake na ka ba su dukkanin haƙƙin da sun ka nema?
To ni kan gaskiya yanzu in ce in ba su duk haƙƙin da sun ka nema, in na ce haka nan ko ni ai ban da abin.
Kai wata sana'a kai?
Ni sana'a ta noma kawai.
Noma. To kaki na alhamdulillah, yanzu lokacin noma, lokacin an girbe kayan amfanin gona yayi, kaga lokacin da ya kamata kenan ka biya su diyyar
na abincin da an kai ban kai ga komi ba.
To lokaci ai ya kusa.
Komi ban kai ga.
To Allah sama ci.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan yaro da mahaifiyarsa sun kawo kuka a ofishinka akan aika aikar da wani aboki ne, ko kuma in ce wani wanda suke sana'a wuri guda, ko kuma wanda suke rayuwa wuri guda yammashi, wanda ya nakasa shi yanzu kusan wata 9. Babban abin da shiga tsakanin su, kamar da ka ji ya faɗa, ₦100,000. Har an waye gari cewa kuma shi ne babba ga mahaifiya ta, shi ke taimaka mata tun lokacin kwance yake a bai iya komi. Ya kun haga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa sun bi hanyoyi da dama na ganin cewa masu adalci, amma ba a samu an kai nasara ba?
To wannan al'ada ce ta mutanenmu na Hausawa na son kai da kuma ainihin rashin son yin daidai. Lokacin da mutum ya ɗa ya aikata laifi, abin da ya kamata sadda hukuma ka nema ne ya ɗauko shekawa gaban hukuma, ba ya dawo ya maɗan nan ranko ba. Ɗa ya yi ɓanna sai ka zo ka ce bari in gyara. So ya kamata a kawo shi, ko da gyaran za a yi, zan yaron nan gaba ne ake gyaran nan, Amma wannan matsala da an ka samu, tun farkon ta har ƙarshen ta, yaron bai ma san me aka yi ba. Bai taba zuwa gaban 'yan sanda ba, bai taba zuwa gaban wata hukuma ba, amma mahaifansa ne ke ƙoƙarin su kashe wutar don ɗaya kai wahala. Wannan ba adalci ba ne su mahaifa suka yi ma kansu, ba adalci ba ne aka yi ma yaron, don da yaron ya ga barazana da zai ji tsoron aikata makamancin wannan laifi. So insha Allahu, bayan haka ma shi yaron an yi treating kuma an ce an kashe magana. Idan matsala ta faru, mutum yana da rauni, ba a kashe magana da rauni. Ba a cewa don ba a san abin da zai faru ba, ba a san abin da abin zai bayyana ba gobe ko an jima ba. Kuskure ne ga kowace irin hukuma, matsala na gabanta da rauni, a ce an kashe magana. So insha Allah za mu bibi wannan matsala, za mu sa a kula kuma a ɗauki matakin duk da ya dace na adalci kowane ɓangare daga yanzu in Allah ya da. Kasancewa ga mahaifin yaro, ga mahaifiyar yaro wanda an kai ma illa, ga kuma shi yaron, ga mahaifin yaron da aka cewa ya illa. Kasancewa su suna claim cewa yaron yana gida, amma mahaifin ya ɓoye shi don kada ya fuskanci hukunci tun daga farko har zuwa yau, wata 8 ko wata 9. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu, ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wadda an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin mutanen da ke ba mu gudunmawa a ƙasashe daban-daban. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.